أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب تواب شكور. أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد.
Fatima kenan alaihi salatu wassalam. Ita kanta wata rana Fatima ta fito daga cikin gida bayan wafatin abbanta da daddare, sai ta ga wannan taguwarsa wanda aka ba shi kyauta a Khaibar, wacce ake kiranta al'adba'u, sunan taguwar kenan. Kasa yana da kasuwa daban, akwai kuma adba ita ma daban. Sai adba ɗin taguwa ce ba dabba, sai ta zo ta ce assalamu alaiki ya Fatima az-Zahra. Da Fatima ta ganta sai ta riƙe wuyanta, sai ta ce mata adba kaifa anti, kina lafiya? Ta ce ana bi khairin, ta ce ina nan lafiya kalau. Sai ta ce mata ya Zahra, alaki hajatan, kina da wata buƙata? Sai da ta kalle ta, sai ta yi murmushi, fata basama Fatima, sai da Fatima sai ta yi murmushi. Abin mamaki, Adba tana tambayeta tana da wata buƙata, sai ta ce mata to me kike so? Sai ta ce a'a, ina nufin alaki hajatan ila abiki, ko kina da wani sako da zaki bani zuwa wajen mahaifinki, domin yanzu nan zan tafi. Ma'ana za ta mutu kenan ba. Ta ce domin ana zahibun ila abiki al'ana, yanzu nan zan tafi wajen mahaifinki. Kaga ashe akwai dabbobi 'yan aljanna. Me yasa suka shiga aljanna? Ranar da za a ce kuru turaban ɗin nan, banda irin su kasuwa, banda adba, banda su a ciki. Ta ce kina da saƙo, zan tafi wajen babanki ne. Kawai sai ta fara kuka. Adba tana kuka, sai da Fatima tana kuka, sai ta rungume kanta. Fawada'aha ala fakizaiha, sai ta ɗora ta akan cinyarta. Famatat ana, a take sai wannan dabbar sai ta rasu. Dabba fa, wai me yasa ta samu wannan martaban ne? Saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Welcome holy month Ramadan. Welcome Ramadan.